Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Izzar Mulki kashi na 12. Barayin da suka sace Yasmin kuwa suna shiga garin Taraba suka ɗauki hanyar wani tafkeken gida mai shegen kyau da tsari. Suna zuwa masu gadi suka wangale musu gate ɗin suka cinna hancin motar su ciki. Ba su tsaya a ko'ina ba sai bakin ƙofar falon wani saurayi ne ya fito duk fuskarsa a rufe. Fitowa barayin nan suka yi suka bashi hannu. Ba su shi ma yayi suka tafa, kana ya buɗe motar ya fito da Yasmin ya shiga da ita cikin falon. Wow, masha Allah, wannan falon ba dai haɗuwa ba. Wucewa yayi da ita cikin bedroom ya kwantar da ita, zubawa kyakkyawar fuskar ta ido yana kallon har zuwa jikinta. Numfashi ya sauke da ƙarfi kana ya ce, wallahi Dr. Faisal ya cuce ni da ya yi mini shigar sauri, amma babu komai, ni ma zan ɗanɗana ai. Ya faɗi hakan tare da kai hannu da nufin ya taɓa jikinta. Kamin ya ida kai hannun nasa sai kawai gani yayi an yi sama da shi an maka shi da ƙasa. Ƙara ya saki yana juyi a wurin ya kasa miƙewa. Duba duba ya fara yana so ya ga waye masa hakan, amma ba kowa. Ya kai tsawon minti 2 a haka kamin ya tashi da ƙyar yana duban wurin da yake cin ciwo a kafarsa. Takowa ya sake yi yana ɗingishi yayo kanta, miƙewa ta yi cikin hanzari. Tsayawa yana kallon ta cikin mamaki dan ya san powder da suka saka mata bata isa ta sake ta ba. Ko za ta farka sai gobe. To ya aka yi ta farka a yanzu ya tambayi kansa, ganin ba shi bai ba shi amsa ne yasa ya kakalo murmushi. Kin tashi my love, ya faɗa yana kai hannu da nufin ya ƙara riƙota. Danga baki ɗaya wutar jarrabar da ke cinsa ta hana gano kamannin Yasmin sun sauya. Tas tas ya ji saukar mari, gigitaccen mari da ta sakar masa sai da ya juyi sau 6 kafin ya kife a ƙasa yana lalube domin ga baki ɗaya jinsa da ganinsa sun ɗauke na wucin gadi. Abin da ya rufe fuskarsa da shi ya cire. Da sauri ta zaro idanuwa ganin wai Hafiz ne abokin Dr. Faisal ya sace ta. Karasowa ta yi wurin shi cikin lankwashasshiyar murya ta fara magana kamar haka. Rashin sani ya fi dare duhu. Ka sani kifi na ganin ka mai jar koma. A tunaninka wayanka ya saka ka sace ta? Gaskiya kai katon jahili ne. Kai yanzu in ban da wauta irin taka ta ya zaka shiga gidan sarauta ka sace matar masu gidan ma kuma ba wanda ya ganka? Ba a yi ma binciken komai ba, aiko a nan ya dace ka gane akwai shiri a kanka. Shikenan tunda ka fada a tarko na yanzu ka buɗe kunnuwanka da kyau ka ji. Dagowa ya cikin azabar da yake ji zai yi magana amma yi saurin haɗiye ta sakamakon ganin yanayin da ya gani a tare da ita. Kana ji na kuwa? Muryarta ta katse mishi tunanin shi. Eh ina ji, dan Allah ki yi haƙuri, wallahi yanzu nan za a mai da ita. Dariya ta saki tare da cewa ba za ka mai da ita yanzu ba saboda ban yi abin da nake son yi ba, wanda shine dalilin barin da na yi ka sato ta. Saboda haka za ta ci gaba da zama a nan zuwa wani lokaci, kuma za ka zauna ba za ka fita ko ina ba sai ran da ta bar gidan nan, kuma ko hanyar bedroom ɗin nan ka zo sai na karya maka kafa. Haka ma kallanta tun da kai na mamaje ne, ko kallanta ka ƙara yi kamun na ƙare da abin da zan yi na dawo kanka. To kawai Hafiz ke faɗa cike da tsoro da fargaba. Shikenan tashi ka fita. Tashi yayi yana jan kafa cikin ƙarfin hali yayi waje. Bangaren Dr. Faisal kuwa suna fita suka doshi police station suka sanar da jami'an tsaro. Nan take aka bazama neman Yasmin. Shi ma dakta da masu tsaron lafiyar shi neman ta suka shiga yi duk wani wuri da ke cikin garin Adamawa da ya sani. Sai da suka zagaye shi tun cikin daren suke yawon neman ta har garin Allah ya waye. Gabaki ɗaya an hargitsa Najeriya da matakan tsaro ta kowane fanni. Dr. Faisal bai dawo masarauta ba sai da yamma, duk ya fita a hayyacin shi. Yayi wata rama wanda tashin hankali ya haifar masa da ita. Dr. Salim da Dr. Amjad sun shigo Yola da jin wannan bakin labarin, Umti ma haka. Baby ɗinta kuwa babu ruwansu kamar ba mama suke sha ba, mamaki kowa yake yi domin duk su aka fi tausayi da uwarsu, kuma abun mamaki ko an ba su madara ba sosai suke sha ba. Abin da ba su sani ba, yau kwanan Yasmin 6 da bata, iya tashin hankali Dr. Faisal ya shige shi domin baya cin komai ko ruwan kofi sai Umti da su Dr. Salim sun yi da gaske yake sha. Duk yara mai ya fita a hayyacin shi, kullum cikin kuka yake. Yana na zuci yana na fili, har ya dawo na fili ko kwance yake zaki ga yana zubar da hawaye. Jami'an tsaro kuwa duk ya tada musu da hankali ya burkita musu tunani yayin da suka tada hankalin Najeriya ga baki ɗaya, ba a shiga ba a fita. A ɓangaren Yasmin kuwa tun lokacin da ta farka ta tada hankalinta na son ganin mijinta da yaranta, amma sai Bilkisu ta kwantar mata da hankali. Amma duk da haka ta ƙi nutsuwa, shi yasa take saka ta bacci ko da yaushe. Hafiz ma duk yara mai domin kullum cikin tsoro da fargaba yake. Bilkisu ta hana shi fita ko bakin gate ɗin gidan. Yau tun safe Yasmin ta tashi da ciwon mara wanda take fama da shi duk kwanaki sakamakon gyaran da sa Anti Safiya da Umti suka mata. Da lahirin jikinta rawa yake yi.
Gashi wani irin yanayi take ji da mugun zafi, alamar zazzaɓi ya rufe ta. Bilkisu ce ta shigo tana ta ga halin da take ciki. Tausayi ya kama ta dan ta san ta yi haƙuri yadda suke liƙe wa junansu. Ƙarasowa ta yi tana faɗin, "Ungo ga waya Yasmin, kira mijinki ya zo ya ɗauke ki. Zaki yi masa kwatancen inda kike." Tashi ta yi cikin ƙarfin hali ta girgiza kanta alamar a'a. Ta saka namba ɗin shi ta kirawo sa. Karɓa ta yi ta saka ma nambar Dr. Faisal ta miƙa mata tana matsar cinya ta koma ta kwanta. Danna masa kira ta yi. Yana ɗaga wayar ta fara magana da cewa, "Ina ta kira ka ki ɗauka ko?" Zabura Amjad yayi yana faɗin, "Hello, hello, Yasmin ce?" Ai bai rufe baki ba Dr. Faisal yayi wata muguwar zabura yana ƙwace wayar ya kara a kunnen shi. "Daɗin ke ce, kina ina? Ga ya muna ina kike yanzu nan in zo na ɗauke ki, kin ji ko?" Kukan shaguba ta saka yadda Yasmin ke yi. "Yasmin, ki daina kuka please, ki gaya mini ina kike dan Allah." Cikin shagubar ta shiga yi masa kwatancen inda take. Fita yayi yana bin gini makalle da wayar a kunnen shi. Ganin hakan yasa su Dr. Salim bin bayan shi. Yana fita mota ya shiga, masu tsaron lafiyar shi suka mara masa baya cikin wata motar ya tada motar kenan. Su Dr. Salim na isowa wurin. Bi da shi suka yi dan ganin ba zai iya driving din ba, dan ƙarfin hali kawai yake yi. Dr. Salim ne yake jan motar, Amjad na gefe na mai zaman banza. Shi gogogan yana baya ya dan kwantar da kansa yana yi musu kwatancen da Yasmin take yi masa. A haka suka bar gidan. Mota uku na masu tsaron lafiyarsa da tasu guda ɗaya. Cikin ikon Allah suka isa garin Taraba da taimakon Allah. Inda abun mamaki, inda aka yi musu kwatancen da ko tunaninsu bai kawo wajen ba, a nan suka tarar da ita. Suna kawowa bakin gate ɗin gidan, mai gadin ya wangale musu gate suka danna hancin motar su ciki. Bilkisu kuwa shiga ta yi cikin hanzari ta ɓoye Hafiz. Su kuwa ko gama fakin ba su yi ba ya buɗe motar ya fito. Saurin riƙe shi Amjad ya yi domin ko me ko miƙewa tsaye baya iya yi. A haka suka shiga gidan, Amjad na riƙe da shi yayin da masu tsaron lafiyar shi suka zagaye gidan. Suna shiga cikin falon ya fara kwalawa Yasmin kira. "Kina ina ne?" Cikin ƙarfin hali da ɗan ɗaga murya yake maganar. Ita ko Yasmin can cikin baccin wahalar da ya sace ta ta ringa jiyo muryar shi. Yunƙurin tashi ta yi amma ta kasa. Ganin hakan yasa ta kuma komawa ta kwanta. Karo suka ci da zai shigo falo ɗin dan kowane ɓangare na gidan ya shiga bai ganta ba. Ita kuwa ta fito, wata wawuyar runguma suka yi wa juna suna sauke numfashi. Shi dai Dr. Faisal jin Yasmin a hannun shi ba tare da wata fargaba ba ya riƙe ta kakamkam tare da tambayar ta, "Waye ya kawo ki nan? Ni dai bana ganin kowa, abinci kawai ake bani kuma ban san waye yake kawowa ba." "To shikenan dakta, ku zo mu tafi, kun ga nan ba tsaro sosai, mu tafi kawai sai a bar jami'an tsaro a nan din. Ko ma waye ya sace ta ai za su zo su kawo mata abinci kamar yadda suka saba, sai a kamo su," cewar Dr. Salim. Dr. Amjad ne ya karfa zancen da cewa, "Eh, gaskiya ne, ai hakan kawai." Haka ko aka yi suka fito makalle da junansu suka shiga mota ɗaya, su suna ɗaya, Dr. Salim na gaba. Suka bar masu tsaron shi a nan suka yi musu bayanin yadda suke so a yi. Ba musu kuwa suka zagaye gidan, hanya suka ɗauka ta koma gida yayin da hadarin da ke yawo a garin tun ɗazu ya taso. Tafiya suke yi suna firarsu tsakanin Dr. Salim da Amjad yayin da gogan da shigar su motar ya fara lalubar matar tashi. Tada motar Dr. Salim ya sake yi yana tunanin ya za su yi da wannan jarababbin da suka ɗauko. Haka ma Dr. Amjad tunanin da yake yi kenan. Su ko suna can sun lula duniya da ba su ma san me ake yi ba. Dr. Amjad ne yayi ƙarfin halin cewa, "Dr. Faisal, hadari ne fa a garin, ba za mu samu damar shiga Adamawa a yanzu ba, ya za a yi?" Ya tambaya cikin ɗan ɗaga murya dan ya dawo hayyacin shi. Amma ina, yayi nisa. Yasmin ce kawai ta ɗan ɗago jin abin da Dr. Amjad ɗin yake faɗa. Ƙoƙarin tura sa take yi jin ya zuge mata zip ɗin riga dan ita sam ta mamanta da akwai mutane a motar. Kasa janye shi ta yi, jin Dr. Salim ya sake yin magana ne yasa ta ture shi da ɗan ƙarfi, amma ita ma jikinta rawa yake yi. "Dukta, magana fa ake yi." Tsaki ya ɗan ja. "Lafiya, ya aka yi neman?" Ya faɗa cikin dabarar cewa Dr. Salim ne ya sake gaya masa abin da Amjad ɗin ya faɗa. "Oke, mun nemi hotel a nan kusa sai mu sauka zuwa wucewar hadarin ko?" "Oke" kawai ya ce ya tada motar. Ba su yi tafiya mai nisa ba suka samu hotel suka shiga. Fita Dr. Salim ya kama musu ɗaki ɗaya shi da Amjad, ɗaki ɗaya Dr. Faisal da Yasmin. Dawowa ya gaya musu. Fitowa Dr. Amjad yayi suka shiga. Su ko masoyan ba su ma san me suke yi ba, sun duƙufa wurin faranta junansu. Sai da mai gaba ɗaya ta kusa aukuwa ne Yasmin ta lallaba shi suka fito daga motar.
A hakan nan suka ƙarasa cikin hotel ɗin a cikin wani wawan shauƙin santa ya ƙara matse ta a jikin shi. Ni dai ganin haka yasa na fito na bar su. Bilkisu ce tsaye tana faɗar alhamdulillah, dama abin da nake son Yasmin ta sani kenan. Shi yasa na bari har aka sace ki. Ku yafe mini, ba da nufin cutarwa ne hakan ba. Tana kaiwa nan ta yi ficewarta. Washe gari tun da safe suka fito suka ɗau hanyar komawa gida, haka suke yi a motar ma makale da junansu. Su da Salim kuwa sai tsokanar su suke yi. Sun isa gida lafiya, kowa ya yi farin cikin dawowar Yasmin. Inda nan take aka ba da damar a bar kowa ya yi harkar gabansa, shiga da fita da aka hana a Najeriya. Su Umti kuwa kowa ya koma gidansa cikin farin ciki. Hafiz kuwa Bilkisu ta yi mishi gargaɗi da nasiha mai shiga jiki akan halayyarsa, kuma ya amsa ya yi mata godiya sosai. Kuma ta ɓoye cewa shine ya sace Yasmin, hakan yasa suka ci gaba da abotarsu. Bayan shekara 10 Yasmin da Dr. Faisal an zama manyan mutane, kuma soyayya suke yi mai ban sha'awa da burgewa. A yanzu 'ya'yansu biyar, Sultan, Mufid da Mufida, Ilham da Fahad, rayuwa suke yi cikin so da ƙaunar junansu. Haka ma 'ya'yan nasu suna samun kulawa sosai wurin Yasmin da dakta ɗin. Alhaji Abdulkarim ya dawo Yola da zama bayan ya sauka daga mulki, yanzu kuma ya karɓi sarauta. Yarima Ali kuwa da 'yarsa suna nan haka nan, sai daga baya ne da Samira ta bawa Bilkisu tausayi ta karya mata sihirin, amma bata karyawa Yarima Ali ba, ta ce ya nemi lafiya da kanshi. Nadama iya nadama sun yi shi, sai dai mu ce Allah ya kyauta gaba. Masu saurare, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan labari namu mai suna Izzar Mulki. Ku kasance tare da mu a cikin wani sabo ƙayataccen labarin namu kuma. Huta lafiya.